Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Munirat, za ki yi aure ba dad ba mom? Wace ƙaddara ce wannan? Wanda kika je tarwatsawa rayuwa kuma a ce ƙaddara ta baki shi a matsayin miji? Ya yayyenki da kike ‘'yar gata a cikinsu za su ji idan kika koma musu da labarin auren Najib maƙiyinki, abokin gabanki? Yaya iyayen Asma za su ji idan labarin hakan ya je musu, ko da bayan mutuwar auren ne? Wai shin da me duniya za ta kalle ni, wacce ba ta san ciwon kanta ba ko me? Kuka ta fashe da shi ta ce, "I hate you, Najib. A silarka na rabu da iyayena." Kasancewar dokar jeji ne sautin muryarta ba kunnen wanda bai shiga ba a cikinsu. Najib ya juyo da fuskar daga gare ta, da sauri suka kafe juna da idanu. Duk da suna nesa da juna ne, yayin da idanunta suke kwaranyar da hawaye. Wani irin tashi ya yi daga zaunen. Ya dumfare ta, fuskarsa ta rikiɗe zuwa wata kalar fushin da ya tsorata ta. Musamman ta ga ya ƙaraso gabanta ya wani tsaya kamar zai rufe ta da duka. Ta san halin shi da saurin fusata, don ma ta lura tunda suka shiga wannan halin ya rage saurin fushin. Durƙusawa ya yi a gabanta, fuskar nan ta idanunsa suna nuna tsantsar ɓacin rai. Ya fara magana. "Kin san girman abin da kika faɗa?" Shiru ta ta tsaya kallonsa tana ci gaba da kukanta. Ci gaba ya yi da maganar idanunsa jajir. "Why, Munirat? Yaushe za ki bar ni in ji daɗin rayuwata? Kin hana rayuwata sakat. Kar ki bar bakinki ya sake furta min wannan kalmar, in ba haka ba ko?" Ya ƙarashe da damƙo haɓarta kamar zai haɗa fuskarsa, har rawa hannunsa yake yi, domin wannan kalmar "na tsane kan" daga bakin Munirat ita ce kalmar da ya ji mafi muni a gare shi a rayuwarsa. Ƙara ta yi saboda zafin damƙar da ya yi mata, ta riƙe hannunsa da nata. Jin hannunsa yana ɓari ya saka tsoro cikin zuciyarta sosai, musamman idanunsa da ya kafe ta da su, da suke ɗauke da zallar ɓacin rai. Muryar Hizna suka ji tana cewa, "Ka sakar mata haɓa, my son. Ka lura da condition ɗinta." Fusge hannunta ya yi daga nasa, ya saki haɓar a zuciye ya bar gurin ya koma gefe ya zauna tare da haɗa kai da gwiwa. Da kallo ta bi shi tana nazarin maganganunsa. Kamar ya san shi take kallo ya ɗago kanshi ya kalle ta. Suka kafe juna da idanu. Murmushi Hizna ta ta tashi ta bar gurin, kamar jira yake ta tashi. Ya bar gurin da yake ya koma kusa da Munirat da har yanzu shi take kallo. Hannayenta ya riƙo duka biyun. Ta yi niyyar zamewa ya riƙe ƙamƙam yana jifanta da wani irin tattausan kallo. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "I'm sorry." Janye idanunta ta yi daga kallon cikin nasa. Tana kallon ƙafarta da ta karye. Wani kukan ta sake rushewa da shi tana ci gaba da kallon ƙafar tare da mammotsawa. Tare da mammotsa mai lafiyar. Hannayenta ya saki ya matso sosai ga ƙafar. Ya ƙura mata idanu, sai ya ji kamar ya yi kukan shi ma. Hannunsa ya kai fuskarta ya ɗago tare da miƙa ɗaya hannun ya fara share mata hawayen yana girgiza mata kai. "Ƙafar tana zafi ne?" Shiru ta masa. Har ya ƙaraci tambayarsa ta yi banza da shi ba tare da ta amsa ba. Ya rabu da ita tare da tashi ya bar mata gurin, ya yi tafiya mai nisa ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Ya zauna a bakin wata bishiya ya sake kife kansa tsakanin cinyoyinsa. Zuwa yamma an kammala komai na cikin ɗakin. Har gadon itace suka musu da ganyayyaki, duk da ran Najib bai so ba. Dan ya so ya ɗauke ta shi kaɗai saboda kishi, amma haka aka taru aka ɗauko Munirat daga can inda take zuwa cikin ɗakin, aka saka ta kan wani tarin ganyayyaki da aka tara domin ta a tsakar ɗakin. Ta yi ta kuka saboda taɓa ƙafar da aka yi, sai da Zaitun ya fesa mata wani jiƙaƙƙen magani a gurin. Sannan ta daina jin zafin. Najib yana zaune gefenta sai kallonta kawai yake yi, bakinsa duk ya bushe. Allah ne kaɗai ya san damuwar da take damun zuciyarsa. Mama Hizina ce ta shigo ɗauke da wani irin akushi ƙirar ƙasar Rwanda. Akushin ya bi da kallo, tunda suka buɗe idanunsu dai bai ga akushi a gurin ba. Ko daga ina aka samo shi oho. Wannan shi ne tambayar da yake yi a zuciyarsa, sannan ya ɗauke kansa zuwa ga Munirat ba tare da ya yi magana wa Hizna ba. Akushin ta ajiye ta zauna a kusa da Najib, ta kalle shi sannan ta murmusa ta ce, Cikin wannan akwai abincinku, a kuma cikinsa za a dinga kawo muku abin da za ku ci kullum. Duk wayewar gari ka duba bayan nan ɗakin za ka gan shi. Ka ɗauka ka duba ciki za ka ga abin da za ku ci a ciki, kar ka ji tsoro, ka ci ka ba ta ta ci ita ma, babu abin da zai same ku. Ga wannan. Ta miƙa masa wata ‘yar ƙaramar jakar fata, ya karɓa ba tare da ya yi magana ba, sai kallon jakar kawai yake yi. A tafin ƙafarta za ka dinga shafa mata kullum safe da yamma. Magani ne na musamman, za ka ga ikon Allah. Yadda ƙafarta zai warke cikin ƙanƙanin lokaci, ba zugi ba komai. Kuma tamkar ba ta karye ba haka za ta miƙe a kan ƙafafunta. Thank you, mother. Munirat ta ce yayin da Najib ya yi saurin kallonta tare da sauke ajiyar zuciya saboda jin maganar da ta yi. Ya tabbatar masa ta ɗan sauko daga rigimar kukan da take ta yi. Kar ki ce komai, my daughter, ke dai ki bi dukkan abin da na ce domin amfanin kanki. Ta ƙarashe da murmushinta da ta saba musu. Najib ya ce, mun gode mother. Allah ya taimake ki fiye da taimakon da kika mana. Kansa ta dafa ta ce, my son, kar ka ji tsoron komai a nan. Babu abin da zai same ku. Za ka buƙaci wanka ko wanki na sani, to ka gangara ƙasa. Da inda muka je da kai ɗazun akwai kududdufin Armin ƙaramin ɗana. Ka yi duk abin da kake son yi a gurin, akwai wata ‘yar ƙaramar bishiya a bakin kududdufin. Ka ciri ganyenta ka murza da hannunka, sai ka wanke duk abin da ka so wankewa da shi, zai fita ƙwal. Ga wannan ko za ka buƙace shi. Warware ɗamararta mai faɗi da kauri ta yi ta miƙa masa. Ta miƙa masa. Ta bar siririn a jikinta, ya karɓa yana godiya. Tashi tsaye ta yi ta ce, Zaitun. Da sauri ya taho bakin ɗakin, ta masa magana da yare. Ya amsa tare da ciro abin hannun nan ya miƙa wa Najib tare da barin gurin. Ta kalle su duka ta ce, za mu bar ku my son, amma ka biyo bayana, my daughter, sai na juyo gare ki. Kamar ta yi tsawon zama da su Kamar ta yi tsawon zama da su sai ta fara kuka. Hizna ta fita daga cikin ɗakin yayin da Najib ya dafe mata baya. Kallonsa ta yi a waje ta ce, ka je gurin Zaitun ya nuna ka a jejin. Ka kula da matarka, ka jajirce ka ji? Insha Allah, ya ce a hankali. Sai ya ga ta masa murmushi ta fara tafiya, ita ba a ƙasa ba ita kuma ba a sama ba. Mamaki ne ya saka shi binta da idanu, sai ya ji an dafa kafaɗarsa. Ya juyo da sauri sai ya ga Zaitun. Ya ce, mu je tare, mu je. Tare da juyawa ya fara tafiya, bai amsa ba shi ma ya bi bayansa, sai da suka yi ɗan tafiya ya juyo don ya ga yadda Hizna take tafiya. Cikin abin da bai fi minti 3 ba amma ya hango ta can cikin wani tsauni tana ƙoƙarin hawa. Sakin baki ya yi yana kallon abin da ya fi ƙarfin tunanin shi. Mu je, ya ji an sake faɗa masa. Ya juyo har da tuntuɓe suka ci gaba da tafiya yana yawatawa da shi cikin jejin. Da suka je jikin wata bishiya ya kalli Zaitun ya ce, Your Highness, zan iya goge baki da shi? Cike da taƙama ya girgiza masa kai tare da yin wani irin tsallen da ya tsorata Najib. Ya fusgo ƙaramin reshen wata bishiya ya miƙa masa tare da zaro ƙaramar wuƙa ya ce, ka gyara ku dinga goge bakinku, ka koma gida. Yana gama faɗin haka ya fara tafiya abinsa. Najib bai san hanyar da zai bi ya koma gida ba. Amma yadda ya ga wannan yana ji da izza sai ya kasa tambayarsa. Kuma bai bar gurin ba ya ci gaba da tsayuwa. Cak Zaitun ya tsaya ya juyo tare da harbo wata kifiya saitin wata babbar bishiya, ya kuwa same ta dam. Ya nuna Najib da yatsa ya ce, kar ka kauce saitinta har ɗakinku. Kasancewarsa muskilin shi ma sai ya masa shiru ya ci gaba da kallonsa har Zaitun ya juya zai tafi. Sai kuma ya fasa ya dawo su a kan iska tamkar kifiya. Ya kalli Najib fuskarsa a ɗaure sannan ya fara gaba ba tare da ya ce Najib ya bi shi ba. Ya dai lura da abin da yake nufi ne, don haka ya fara bin sa har zuwa ɗakinsu. Ba tare da Zaitun ya ce masa komai ba ya wuce ta inda Hizna ta bi. Yana tsaye yana kallon irin tafiyar da yake yi shi ma kamar Hizna. Cikin ƙanƙanin lokaci ya hango shi a can nesa. Tunowa ya yi da ita, da sauri ya shige cikin ɗakin da sallama. Ya ganta a jingine yadda aka saka ta har ta fara gyangyaɗi. Kusa da ita ya zauna a hankali ya ce, Munirat. Ta buɗe idanunta a kansa, cikin tattausar murya ya ce, za ki yi bacci ne? Kanta ta girgiza masa bayan ta ɗau second 5 tana bin sa da kallo. Reshen hannunsa ya karya ya ba ta ya ce, za ki iya asuwaki da shi idan na gyara miki. Shiru ta masa, shi ma bai takura ta yi maganar ba.
Ya fara gyara mata itacen daidai yadda za ta iya asuwakin da shi, sannan ya miƙa mata shi ma. Ba tare da ya mata magana ba, sai tsatstsare ta da ya yi da idanunsa. Hannunta ta miƙa ta karɓa ta saka a bakinta ta fara gogewa a hankali tana kallon sa. Ya ɗauke kansa zuwa ga akushin da Hizna ta kawo musu. Ya tashi ya ɗauko ya ajiye a tsakaninsu ya kalle ta, har yanzu dai shi take kallo. Kallon ya ba shi mamaki amma bai nuna mata ba, ya sake kau da kansa zuwa jikin dangar ɗakin ya zaro abin hannun nan a gurin da ya ajiye shi. Sannan ya dawo da kallonsa kanta. Ya miƙa hannunsa a hankali ya riƙo hannunta ya ba ta asuwakin da shi yana kallon cikin idanunta. Yayin da ita ma ta bar yin asuwakin ta tsaya kallon abin da yake shirin yi. Warwaron ya sanya mata ya bi hannun da kallo. Yanayin fuskarsa ta nuna wani irin ɓoyayyen annashuwar da take kai kawo a cikin zuciyarsa, domin kuwa fuskar ta saki annuri duk da ba murmushi ya yi ba. Mai da kallonsa ya yi cikin idanunta ya motsa bakinsa ya ce, "Kyautarki daga Mother." Kallon abin hannun ta yi sannan ta kalle shi tana wani ƙara girman idanunta ta ce, "Daga Mother?" Bai yi magana ba sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana kallon ta. Sannan ya ɗaga mata duka girarsa tare da jan yatsunta biyu. Sai da suka yi ƙara, ita ma ta yi ƙara. Ya yi saurin sakin hannun tamkar ba shi ya ba, ya kafe. Ya gyara zamansa tare da janye murfin akushin da yake tsakaninsu. Yayin da ta zabgo masa harara ta ce, "Mugu," ƙasa-ƙasa. Sai dai duk da ya ji bai ɗago ya tanka mata ba, idanunsa a cikin akushin yake. Yana mamakin abin da ya gani a ciki, gasasshen tsuntsu ne a ciki. Don wannan bai kai kaza ba, ana gani ma an san tsuntsu ne, sai jajayen apple masu kyan gaske da saka mutum santi. Lumshe idanunsa ya yi, fuskarsa tana ƙara yalwata da farin ciki da annashuwa. Ba komai ya saka shi jin nishaɗin nan ba sai Munirat da ya san ko ba komai yau za ta ci wani abu makamancin abin da ta saba da shi a rayuwarta ta gida. Bakinsa ya motsa ya ce, "Alhamdulillah," tare da sauke ajiyar zuciya. Ya buɗe idanu ya kalle ta daidai lokacin da ta sake safka masa wata hararar. Bai san lokacin da murmushi ya kuɓuce masa ba, sai kuma ya gimtse fuska. Ya kama asuwakin hannunta ya fara goga mata a bakin. Da sauri ta fusge bakinta tana bin sa da idanu tare da haɗe fuska, shi ma ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Na san ba ki manta ɗurar dankali ba, to shi ma bai wahalar da ni ba balle na apple. Cire abin bakinki ki ci apple ɗin nan, ko tsuntsun za ki ci?" Ya sake tamke fuska, ta san karonsu da shi tana da ƙafa ma, balle yanzu da ta zama musaka. Da haka ta turo baki ta sake hararsa ƙasa-ƙasa sannan ta cire asuwakin ta ce, "Zan kuskure bakina." Harara ya banka mata shi ma sannan ya miƙa hannunsa gurin da ruwan ya ajiye. Da ya ajiye gorar ruwa a cikin ɗakin ya ɗauko ya buɗe bakin gorar tare da miƙa mata. Tana zumbura bakin ta fauce gorar ta buɗe madaidaicin bakinta ta tsiyaye ruwan. Ta miƙa masa gorar tare da kuskure bakin sosai. Dan tsiya, dan hali irin na Munira, sai da ta daidaici gurin da idan ta zubar da ruwan zai taɓa shi. Sai ta fesa ruwan bakinta rabi a ƙasa rabi a jikinsa. Ta wani ci magani da ta ga yana kallon cikin idanunta. Bayan ya kalli inda ta ɓata shi da ruwan bakin nata. Bai mata magana ba kamar yadda ta yi tsammani, ya ɗauki apple. Ya gutsura ya fara taunawa a bakinsa. A miliyan ya ga ta ɗauki ɗaya ita ma ta gutsura da sauri tana taunawa. Saurin haɗiyewa ta yi ta sake gutsura, dariya ma ta so ba shi ya matse. Ya dakata da tauna nashi apple ɗin ya bi ta da idanu, sai kuma ya murmusa gefen lips ɗinsa tare da wani irin girgiza kai mai cike da aji. Munirat kenan. Tun tana yarinya bata canza ba, tsiwarta tana nan, ba zai manta ba. A wasu shekarun da suka wuce sun je gidansu tana ƙarama sosai. Bayan dad ɗinta ya je ya taro su, shi da dad ɗinsa za su shigo falon gidan. Munirat ta zo a wancan lokacin ba ta fi 5 years ba. Ta tare musu ƙofar falo har da ware ƙafa da hannunta a ƙofar, ta ɓata rai wai ba za su shige ba. Dad ɗinta ya buga mata tsawa ya ce ta kauce, amma ko a jikinta. Dad ɗinsa ne ya je ya fara lallaɓa ta akan ta kauce. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Daddy, kai za ka shiga amma ban da wannan yaron." Ta nuna Najib da yake sanye da suit sak irin na baban shi ruwan toka. Ranar da ya fara dariya kenan a rayuwarsa, domin kuwa Mr. Dawood na tambayar ta dalili sai cewa ta yi, "Ya raina ni Daddy, hararata yake yi idan kuka zo, kuma ni baya gaishe ni." Su kansu Mr. Dawood da Injiniya Yakub a wancan time ɗin fashewa suka yi da dariya.
Haka shi ma Najib ɗin ya ɗan yi dariyar da ba ta da sauti sosai. Ya je ya kamo hannunta ya rusuna ya ce, "I'm sorry, sannu anty." Wangale baki ta cikin farin ciki ta ce, "Yawwa." Hannunta ya riƙo suka yi cikin gidan yana dariya ƙasa-ƙasa. Yana mata tambayoyi tana tsalle tana ba shi amsa. Injiniya Yakub ya kalli Mr. Dawud ya ce, "Ikon Allah, ka ga shi ya sa fa aka ce komai yana da lokaci da sanadi. Ka ga yadda Najib yake dariya da murmushi? Ko dai ya fara canzawa ne?" Cike da mamaki Mr. Dawud ya ce, "Lallai kuwa abin mamaki ne wannan. Sai da ka faɗa na lura da ashe dariya fa yaron nan ya yi." "Ƙwarai kuwa," cewar Injiniya Yakub. Mr. Dawud ya ce, "Injiniya, akwai abin mamaki a tattare da ‘yarka. Lallai akwai gagarumin al'amari a cikin rayuwarta da Najib. Ka san kuwa ban taɓa haifar ɗa mai farin jinin Najib ba har a cikin ‘'yan uwansa. Ka ga yadda suke ji da shi da son faranta masa, amma tun da nake ban taɓa ganin murmushinsa ba, balle dariyarsa a cikinsu. Ko da wacce irin kyautatawa za su masa kuwa, bai taɓa nuna muhimmancin wani abu a fuskar shi ba, balle ya nuna ya damu da shi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.